نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا الثبات على الحق وأن يهدي ولاة أمورنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. ‘Yan uwa masu girma, huɗubar da muka yi a yau tana nuna menene yake zama sanadiyar ƙaruwar 'yan bindiga da masu ɓarna a bisa bayan ƙasa a cikin al'umma. Wannan huɗuba amana ce mu yi ta, saboda wani abu da muka sani a tsarin rayuwarmu wanda ba wanda ya karantar da mu, da idanunmu muka gani, sannan mun fahimto shi daga littafin Allah Tabaraka wa Ta'ala da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma tarihin magabata. Yana daga abin da yake ƙara yawan 'yan bindiga, kamar yadda shugaban sojoji ya tabbatar da cewa 'yan bindiga suna ƙaruwa a Najeriya, maɓarnata suna ƙaruwa a Najeriya, wanda kowa shaida ne a wannan lokaci. Shine na ɗaya, cin hanci da rashawa, musamman ga hukumomi. Cin hanci da rashawa kowa ya san shi. Ma'aikacin gwamnati ya kasance ba zai yi aikin da aka ɗauke shi ake biyan shi albashi ba, sai an bashi wani abu, sai an bashi na goro. Domin yanzu an canza sunan cin hanci da rashawa, an maishe shi na goro. Wannan cin hanci da rashawa yana daga abin da zai kawo wasu illoli guda uku manya, waɗanda kowace illa ɗaya tana ƙara yawan 'yan ta'adda. Na farko shine raunin ita kanta hukumar. A duk lokacin da cin hanci da rashawa ya mamaye hukuma, to hukuma za ta yi rauni, don aikin gwamnatin ba zai yiwu ba. Aikin gwamnatin ba zai taɓa yiwuwa ba. Baka isa ka je ka buɗe fayil a ma'aikata ba, ka ba da sunanka ko ka ba da lambar wayarka ko ka ba da adireshin ɗinka lokacin da babu lambar waya. Ka ba da adireshin ɗinka, a zo a ci gaba da aiki akan fayil na radda fayil ya kai ga wani wuri, a turo masinja ya same ka duk inda yake, duk inda kake, ya ce zo game da sha'anin fayil ɗinka. Gashi yanzu an kai kaza, muna son kaza. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Har aka dawo a lokacin da ake da waya, wanda ana iya kiran mutum, ka cika fayil, ka sa adires, ka sa sunanka, ka sa waye, ka sa waye, sannan ka sa lamba wayarka. To cin hanci da rashawa ba yadda za a yi ya bar abi fayil ɗinka ba kanan har a kai fayil ɗin ya kai ga wani wurin da za a kira ka a ce to zo yanzu abu kaza ake buƙata ka yi. Cin hanci da rashawa ba zai taɓa barin wannan ba. Don haka da za ka je ka buɗe fayil a ofis, ka dawo ka shekara 5, to idan ka koma wannan fayil ɗin, kai shekara 1 ma, in ka koma fayil ɗin ya ɓata. Kana ma bin fayil, kana bin fayil, kana bin fayil, idan ka samu wasu watanni ba ka bi, kana zuwa sai fayil ɗin ya ɓata. Saboda me? Saboda cin hanci da rashawa. Da yawa officers suna yawo da fayil ɗin da suka son ya yi aiki, da suke son ya tabbata ya gudana, to suna yawo da shi a cikin jikansu da motocinsu. Suna yawo da shi, su je gida da shi su dawo, suna ba, in suka ajiye shi yana iya ɓacewa saboda cin hanci da rashawa. Da haka hukuma za ta yi rauni, ba za a yi aiki ba sai idan in akwai wani abin za a samu. Komi mutuncinka, komi girmanka, in dai an san ba za a samu komi a gare ka ba, wallahi fayil ɗinka ya ƙi tafiya kenan, yana nan wuri guda, ƙarshen za a sa shi kwandon shara. To don haka hukuma za ta yi rauni. A duk lokacin da hukuma ta yi rauni, to maɓannata za su ƙara yawa. Confirm. Dan ba abin za a iya yi masu wallahi. To ai sai a kama su ko sun yi ɓanna, a kama su, a je a kai su wajen hukumar, a bi a ba da cin hanci da rashawa, su riga ka gida. Kai suka cutar, kai suka cutar, ka kama ka kai ma hukuma, amma su riga ka dawowa gida. Kai kana can kana cike cikin fayil, su an sun dawo gida. Saboda an ba su me? An ba da me? Cin hanci da rashawa. Me zai hana ta'addanci ya ƙaru, ya zama ado? Sai a ce zan mashi komi, kuma wallahi ba abin da za a yi. Kuma ɗin ba abin da za a yi inda yana da manya.
Wa'inda za su ba da cin hanci da rashawa ba abin da za a yi wallahi. Abu na biyu, cin hanci da rashawa yana jawo ƙarin 'yan ta'adda ta hanyar ɗaukan ma'aikatan da ba su cancanta ba saboda cin hanci da rashawa. Kai fa akwai rumors, akwai zato, akwai tuhumomi inda ake ba ainihin sanata ko ɗan majalisa ko gwamna ko wani abu, wato takardun aiki a raba mashi mutum 10 ya zo shi duk gaba ɗai, kuma akwai masu sayi waɗannan takardun. Za a sai gwamnati za ta ɗauki 'yan sanda 10 misali, bisa tuhumar da ake, ko za ta ɗauki soja 10, ko za ta ɗauki ma'aikacin ilimi a Ministry of Education mutum 10 ko mutum 1000 ko mutum kaza, sai zo sai a raba wannan takardun a tsakanin mutane manya, su mutane su sarar da wannan takardun. Akwai masu sarin takardu, sari ka zo a sabon takardu kuɗi, akwai wannan tuhume-tuhumen. Kaga ta yashi za a ɗauki wanda ya cancanta. Don haka duk ƙoƙarin da kai a makaranta, duk yadda ka zo aka yi maka interview, duka policy ne na ƙarya, ba abin da za a yi maka. Saboda za a ɗauki wanda su cancanta ba 'yan sanda, a ɗauki wanda su cancanta ba sojoji, a ɗauki gairu mustahiƙina, dukkan sauran ma'aikatu gaba ɗaya ba su cancanta ba a ɗauke saboda aikin cin hanci da rashawa. Don haka duk wani wanda ya kamata ya zama jagora a wajen maganin fitintinu, to shi ma an ɗauke shi da ƙyar ya samu aka ɗauke shi, ba saboda mutuncin shi aka ɗauke shi ba, ba saboda ƙwarewar shi aka ɗauke shi ba, saboda wani abu da aka bashi ko saboda wani wanda yake da abin bayarwa ya tsaya mashi. Saboda haka ba zai yi komi ba. Abu na uku wanda cin hanci da rashawa ke jawa a hukuma kuma ya ƙara haɓaka sharri, ya ƙara haɓaka 'yan ta'adda, shine raunin ma'aikatar shari'a. Raunin ma'aikatar shari'a, kuma muna gani ƙarara raunin ma'aikatar shari'a. Judiciary za ta koma kawai mal'aba, za ta koma mal'aba, za ta koma fagen wasa na manya, fagen wasan manya. Wannan kotu yanke hukunci, waccan ta yanke saɓaninta, waccan kotu ta ce eh, waccan ta ce a'a. Yau akwai wanda wallahi tallahi kai, to Allah yaron ya tashi fita, wannan tashi fita, eh kai tashi ka fita, eh tashi ka fita. Yau akwai wanda da zai zage ka, ya mare ka, ya ƙwace maka dukiya, sai dai ka ce Allah ya isa. Ba za ka iya kai shi kotu ba don ka san ba ka iya shari'a da shi, saboda yana da mai, yana da kuɗi, yana da girma, yana da daraja, da haka ba ka iya shari'a da shi. Ashe ko duk lokacin aka waye gari kotu ta zama wajen wasan yara, to babu abin zai hana ƙaruwar 'yan ta'adda. Kuma ƙaruwar 'yan ta'adda na cikin gari sannan na daji. Dan ɗan ta'adda na cikin gari shine yake ɗaure ma ɗan ta'adda na daji, bal ɗan ta'addan cikin gari shi yake creating ɗin ɗan ta'addar daji. Dan idan babu ɗan ta'adda cikin gari, ba yadda za a samu ɗan ta'addar daji. Kowa san da wannan. Abu na biyu wanda yake ƙara yawan 'yan bindiga da maɓannata a bisa bayan ƙasa shine tsananin talauci. Tsananin talauci. Mun faɗa a wannan mimbari ba so ɗaya ba so biyu ba a irin yadda hukumomin Najeriya suka sabbaba talauci ga 'yan ƙasa. Ba wani daga cikinmu wanda yake iya lissafe wannan sababin. Mun ga sababin talauci a wajen rushe-rushe, mun gani. Mutum ne zai je ya ci bashi, ya sawo bulo, ya ci bashi, ya sawo samuti, ya zo ya haɗa gida, ya gama ginin gidansa, ya yi shekara 5, 6, gwamnati ta turo jami'ai a yi makin gidan a ce ya tashi, remove, remove kawai, cire. Kamar zai ce to ranka da ina na cire, ina zan je? A kawai ka je ka cire kawai, kai ka san ina za ka je.
Idan bai cire ba, ɗaya za a zo a ciko motoci da 'yan sanda da sojoji da waye, a zo a rugurguje waɗannan garuruwan nan garin, in gidaje ne a rugurguje. Ka kalli kasuwar Wuse, Wuse Market, ka kalli New Market, sabuwar kasuwar Wuse, ka kalli gonar Hamza Abdullahi a Kubwa, ka kalli rusau ɗaya da aka yi a Abuja, ko shi kaɗai aka tsaya a kansa, rusan Abuja kaɗai. Al'ummar suka gurguce suka zama talakawa, can da masu arziki ne suna da ruhin asiri, kuma ba gwamnati ta ba su bashi ba, ba gwamnati ta taimake su ba, ba ta ba su bashi ba, ta na kyauta. Su ne ko suka gada ko suka yi suka tattala abinsu, suna ci suna sha a natse halali, gwamnati ta maishe su a zaune. To rusan Abuja kada ya isa, shi kada ya isa. Cire duk sauran wata barna da gwamnati tawwa talakawa, kuma bata ce musu ko oho ba, ko sannu bata ce musu ba, balantana ce ta canza musu wani abu, bata yi ba. Kaga karya tattalin arziki ne, babu abin zai bai hana ta'addanci ya karu, babu shi. Don jami'an tsaro sun tabbatar da wannan. Mu ɗauki rusan Kaduna da sunan gyaran gari, al'ummar da aka karya tattalin arzikinsu aka maishe talakawa. Mu kalli ƙarin kuɗin makaranta da aka yi a Kaduna a lokaci guda, aka zaunar da 'ya'ya masu yawa a gida, ba zuwa ba sana'a ba zuwa makaranta. Me zai hana a samu ƙarin 'yan ta'adda? Mu kalli cire kuɗin tallafin fetur, mu kalli cire kuɗin wuta, mu kalli sanadiyyar da gwamnatin tarayya ta yi na karya tattalin arzikin masu kuɗin ƙasar nan, masu kamfuna adadi mai yawa da suka rufe kamfunan su, ma'aikatan kamfunan suka koma zaune hannu biyu ba su da komai. Ai gaskiya talakawan ƙasar nan ma har sun yi ƙoƙari, Allah ya baku albarkar talakawan Najeriya. Ai sun ma yi ƙoƙari. Ku kalli ma'aikata masaka ta ainihin Gusau, wadda sama da mutum 10,000 suke cin abinci, kai sama da mutum 1000, tunda kowane mutum ɗaya ƙarshen zaka isko shi ƙarƙashin wannan masaka ta Gusau yana mutum 10 kuma na ci ƙarƙashinsa. Aka ruhe wannan masakar gaba ɗaya ɗif, aka zubar da mutane suka koma zaune. To wannan abu na yadda gwamnati ita kanta, gwamnatocin jihohi da gwamnatin tarayya, ku kalli mashina, 'yan mashin da ake zuwa masu 'yan goyin goyin da 'yan taxi taxi da masu tsohin motoci da aka dace su dai mashin kan mun gana mu idanunmu, inji yana kwasa a Legas yana zubawa akan wani inji yana markaɗewa mashinan bayan Allah. Wani kayan gadonsa ne ya sai mashin, wani bashi ya ci ya sayi mashin, wani ma bashin gwamnati ya ci ya sayi mashin, wani gonar shi ya sayar, wani adashi ya yi, wani tariya ya yi, wani ma kuɗin sallamar aikin gwamnati fansho ɗin shi ne ya tara ya je sai mashin ɗin, ya bayyana ɗan samun abin da ya ci halali. Gwamnati ta ce kayi laihi, ta kame ta markaɗe, ya ce to ya zan yi ran kai? Ya ce je ka yi abin da kake son ka yi. So nawa an kai a nan Abuja ma an markaɗe mashin, haka muka ji labari. Gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi, al'ummar da ta karya matattalin arziki a ƙasar nan, wallahi tallahi ba ka iya lissafa, sai dai Allah shi ɗaya kasa. Wasu kan sun ma mutu don gona Hamza Abdullahi a Kubwa da ana rushe wannan babban gari da benaye fa, da benaye aka rushe shi. Wallahi wata anniya da ta zo ta ga gidanta ya kwanta ƙasa, daga nan da ta faɗi sai dai aka ɗauki gawarta. To ƴaƴanta kana ganin ba za su zama ƴan ta'adda ba? Allah ya kiyaye. Don haka talauci yana sabbaba yawan 'yan ta'adda, kuma duk wani jami'in tsaro a duniya in dai ƙwararre ne ya san da wannan magana haka take. To me yasa gwamnati take sabbaba talauci ga 'yan ƙasa? An cire tallafi, an cire tallafi, an cire tallafi, an cire tallafi, an cire tallafi. Duk tallafukan gaba ɗaya su aka cire su. 'Yan ƙasa na ihu ko a jikinsu, ko a jikin manya, ko a jiki. Yanzu dai abinci ya yanzu yau nake sauraron labari, buhun masara 100,000, wani kuma albashinsa kafin wannan gwamnatin ta hau 30,000 ne ko 70,000, kuma albashin bai ƙaru ba, amma buhun masara ya zama 100,000. Ina da a ce kafin albashin, kafin masara ta kai 100,000 buhunta ya kai naira 100,000, To shi albashinsa na 30,000 ko 60 ya linka ya kai 300,000. Ai kaga da sauƙi ko? To ba yana wani ma albashin ya rasa, an yi rusau ya tashi, shago ne yake da shi yake ci yake sha, to an yi rusau an kakkaɓe an bar shi kenan. Mi zai hana 'yan ta'adda su ƙaru? Gwamnati ita ta creating 'yan ta'adda da kanta. Akwai hukumomi na tallafi da hukumomi na tattalin arziki waɗanda aka rubuta in hiya illa asma'u sammaituha, ƙarya kawai. Akwai hukuma tattalin arziki wata kula da ainihin samar da aikin yi. To ga al'umma da aikin yin su ba su zo suka durƙusa gaban gwamnati ba, su da kansu suka creating aikin yin, amma aka ƙwace aka hana su aikin yi kuma ba a ba su wani ba. Yanzu bari in gaya muku ƙoƙarin 'yan talakan Najeriya. Talakan Najeriya ya jira aka yi go-slow. Yanzu da za a samu go-slow a bayan masallacin nan wanda ya kai kwatankwacin rabin kilomita, sai kaga 'yan kasuwa masu sai da ruwa, masu sai da kaza, masu sai da kaza, suna bi, suna gudu, suna bin mota. Wani takalman sanan zai ba su yana neman abinci. Amma kuma idan aka zo tasfa suka same su, su kakkame su ƙwace kayan su zuba cikin mota su tafiye su. Ranka ya to ya za mu yi? Ce ku kuka sani. Kaga wannan shine creating din 'yan ta'adda. Da haka a wani zai zama ɗan ta'adda ta hanyar neman abinci kawai, ya za ya rayu. Wani zai zama ɗan ta'adda ta hanyar talauci, ta hanyar ainihin ne wato wasu baƙi masu neman lalata ƙasa su shigo cikin ƙasar su ba shi ɗan wani abu kaɗan. 'Yan Boko Haram da yawa waɗanda suka zama Boko Haram ta hanyar naira 500,000 mutum ya zama ɗan Boko Haram, ta hanyar 100,000 ya zama ɗan Boko Haram. 'Yan ta'addan da ake kama bandit ɗin a cikin daji, za ka ji yaro ana ba shi 5,000 ne fa, in ya kamo shanu ya kamo mutane, in an zo ya kawo ma ogansa sai a ba shi 5,000 ko 10,000. Ɗauke yake da bindiga ya shiga rami, maciji ya cije shi ya yi komi, kuma yana tage in aka sami sa'a ta a kashe shi, amma 5,000 ake ba shi. Yanzu me ya jawo ya zama ɗan ta'adda kenan? Talauci. Da haka wasu masu ƙoƙarin lalata ƙasa za su yi amfani da talauci su shigo su ba ainihin 'yan ƙasar ku talakawanku makamai, shikenan sai su zama. Yanzu ga wani bala'i ya tashi a Nijar. Allah ka bamu, Allah ka kai muna magani a ƙasar mu ta Nijar. Allah kai muna maganin wannan bala'i. An samu ƙungiyoyin ta'addanci, an samu ƙungiyoyin tawaye sun fara yaƙi, sun fara kashe sojoji. Allah ya muna magani. Daga dalilan da ke kawo ƙaruwar 'yan ta'adda a cikin ainihin al'umma ta hanyar talauci shine rashin lahiyoyi. Ga mutum bai lahiya, ɗansa ya buga nan ya buga nan, ina zai samu magani? Ya je can ya je can, ina zai samu magani? Ya je can. Yanzu haka ga wani bawan Allah nan, babansa ya zo ya ce ya zo neman taimako ne, gashi nan ne abokinmu ne, tsohon abokinmu ne, babansa bai da lahiya, za a yi mashi aiki, ya zo ya same ni, na gane shi, na daɗe rabona da shi. Na ce wallahi abin zan iya ma kawai shine addu'a. Gashi nan yanzu. To irin wannan za ka ga mutane da yawa rashin lahiya ya kama su. Kai akwai wanda ho ya zo saboda rashin lahiya, matarsa ba tana durƙushe, wani ba katsine ne, matar tana da tana haihuwa, aka ce ba za ta iya haihuwa ba, ya za a yi mata aiki? Aka rasa yadda za a yi a duniya a samu kuɗi. Al'umma gaba ɗaya suka hana shi kuɗi, bai samu taimako ba. Wasu kiristoci suka zo suka ba shi taimako. Da aka haihi ɗan ɗan sai ce sunan ɗan ɗan Jacob. Daga nan sai malamai aka fara Jacob, Jacob ya ce a to ai ni ma yanzu suna na Sunday. Akai ta bala'i, akai ta bala'i, akai ta bala'i. Ba mu sanya aka yi ba, yanzu ya dawo musulunci, dan nashi ya bashe sunan musulunci ba sani ba, saboda bakin takaici. Rashin lahiyoyi kaɗai na iya ƙara 'yan ta'adda wallahi. Saboda rashin lahiya, ga ka da marar lahiya, ba ka da abin da za ka iya taimakon shi, ka yi zaune kana kallo. To in ba wani imani ya zauna maka ba, sai ga mutum ya faɗa mummunan aiki. Abu na huɗu wanda talauci ke sababar da mutum ya zama ɗan ta'adda shine tarakumul ahzani wal kurubi wal gumumi. Wato dandazon baƙin ciki da damuwa da shiga cikin bala'i. Baƙin ciki da damuwa na iya sa mutum ya zama ɗan ta'adda wallahi. Yana iya kashe kansa, ya iya kashe ma wani wallahi. So nawa an kai kaga mutum ya rataye kansa. Yanzu wanda baƙin ciki yasa ya rataye kansa, kana tsammani ba zai iya kashe wani ba? A to da ya kashe wani, wannan ai kawai aiki kawai yayi.
Shi ɗin yana iya kashe kansa saboda tsananin baƙin ciki. To kuma na daga abin da ke kawo baƙin ciki talauci. Mutum ya buga nan, ya buga nan, ya buga nan, ya buga nan, al'amura duk su zo su riƙe gaba ɗaya, sai ya rasa yadda za yi. Wannan na daga cikin dalilan da talauci ke kawo ta'addanci. Abu na uku wanda yake taimakawa a wajen ƙaruwar 'yan ta'adda shine zalunci shugabanni. Zalunci shugabanni wanda shi yake jawo ɗaukar fansa. Shugabanni su zama azzalumai ne. To wannan na sa al'umma su ce za su ɗauki fansa. Ko dai an yi laifi, an kama hukuma, hukuma ta yi zalunci, shi ko ɗan adam sai ya ƙudure, ba ɗan adam ba ko dabba, akwai dabbobin da idan an ka zalunce su sukan ɗauki fansa. Akwai da yawa dabbobi in aka yi musu zalunci suna ɗaukar fansa, ballantana ɗan adam. Kaga in ko aka zo ɗaukar fansa, to yanzu ana iya yin ta'addanci. Yana daga abin da ke kawo wa zaluncin shugabanni shine a samu ƙarin ta'addanci ƙarƙashinsa, shine sabo da al'umma, al'umma su saba da ɓarna a bisa bayan ƙasa. Tunda an ga wancan yayi, to shi ma wancan bari yayi. Inda an ga wancan yayi, an ƙwace mu wancan fili, an ƙwace mu wancan gida, an ƙwace mu wancan kaza, an kashe wancan, an yi kaza. Shugabanni ba su kawo mai hasalan ma su ne suke zaluncin. Shikenan sai jama'a sai su ba za su yi. Yanzu yaron da ya je makaranta ya yi karatu, amma sai da ya ba da cin hanci sannan jarabawa ce ta fito, kana tsammanin idan ya zama malami shi ma ba zai karɓi cin hanci ba? Da ƙyar ya samu da cin hanci jarabawa ta fito, da ƙoƙarinsa da komai, amma ba zai ci ba. Akwai malamin da ya zo a gabanmu ya ce zan kashe ku kayarwa, automatic kayarwa, babu dalilin komai, saboda wai ɗaya daga cikin wani ya mishi laifi. Abu na ƙarshe wanda yake kawo ƙarin 'yan ta'adda shine taghallubul jahali al sha'ab, ya zama jahilci ya mamaye al'umma. Domin duk abin da muka bayyana baya da suke kawo ta'addanci, to idan akwai ilimin addini, akwai ilimin boko mai kyau da kuma ilimin addini, to in Allah ya yarda za ka isko al'umma suna da control. Komi wahala ana iya daurewa in akwai imani. Na farko za ka ga saboda jahilci al'umma su mai da abin da yake halal haram, abin da yake haram su mai shi halal. Yanzu misali kidnapping ɗin da ake, da kashin mutanen da ake, da bala'in da ake duka gaba ɗaya, ai kaga haramun ne, amma ya zama kamar sana'a, ya zama kamar wani business wanda ake ci ake sha a cikin shi. To ba ko muke kawo ba illa jahilci a wajen addini da jahilci akan ma ba a san ma menene ƙasa ya kamata ba. Na daga abin da jahilci ke kawo na ƙarin 'yan ta'adda shine walakanta da muhimmancin ƙasa da jama'a. Kaga mutum ya tsaya ya kashe jihar su. Yanzu 'yan bindigan nan misali da aka fara samu a Borno, kaga sai suka kashe jihar Borno gaba ɗaya. Tattalin arziki da ake samu a Borno, kifin da ake ɗaukowa daga Bama, motoci, tirololi, arziki, shanu, noma da sauransu, sai da ya zo ya ƙasa gaba ɗaya. Yanzu ga mu area mu gaba ɗaya ya koma ƙasa, arziki gaba ɗaya. Saboda mi? Saboda waɗanda suke wannan aikin sun mance da ƙasarsu ce suke kashewa. Yau idan aka ce an raba Najeriya, ku ɗin nan dai da kuke wannan barna a cikin daji, to dai nan za ku zaunawa, kuma za ku zauna a cikin mataccen wuri. Su ko sauran mutane suna can hankalinsu kwance a cikin ƙasarsu, suna ririta ƙasarsu, suna tattalin ƙasarsu. Ku ko kun kashe ƙasarku, kun kashe al'ummarku, an bakku da gaba. Abu na biyu, na uku kai, wanda yake sakamakon jahilci yake jawo ainihin ƙarin yawan 'yan ta'adda shine mutum ya zama ya waye gari ya kasa bambance tsakanin abin da ya dacewa a cikin rayuwar al'umma. Kaga shugaban ƙasa, kaga mataimakin shugaban ƙasa, kaga shugaba, kaga ɗan minista, kaga kaza, kaga gwamna ya ɗauko abubuwa na banza. Su ake mitin, su ake ware ma kuɗi, su agab, su ake sawa gaba. Amma ga abubuwa wanda suke su ne mafi mahimmanci gwamnati ta mai da hankali a kansu, ba za ka taɓa ganin wannan ba. To wannan ba komai ke kawo haka ba in ba jahilci ba. Abun da shi ne ya kamata a mai da hankali a kansa, amma ba za a mai da hankali a kansa ba. Sai ka ga an komo ana wasu gine-gine, ana wasu tituna, ana batun sayan jiragen sama, ana batun sayan jiragen ruwa, Ana wasu abubuwa, ana ware kuɗaɗe, ga mutane na mutuwa da yunwa. Wannan shi ke ƙara kawo mai kawo 'yan ta'adda. Na daga abin da ke kawo ƙarin 'yan ta'adda, wanda sababiyar shi ne jahilci, shine ƙarancin haɗuwar kalma. Za ka ga cewa an kasa haɗuwa, kai ya kasa haɗuwa ga manya-manyan jagorori, kamar tsakanin jami'an tsaro da ainihin hukumar zartawa DSS, su ɗauki sirri na maɓannata su kai ma hukumar tsaro, su kai ma hukuma mai zartawa, hukuma mai zartawa ta jeho da takardun gefe. Babu wani abun da za a yi wanda zai kawo mu ƙasar nan tangarɗa, wallahi tallahi, sai DSS sun rubuta sun kai ma hukumar zartawa. Hukumar zartawa ta local government, chairman; hukumar zartawa ta jiha, gwamna; hukumar zartawa ta ainihin ƙasa, shugaban ƙasa, da ainihin muƙaraban wa'annan hukumomin. Ba wani abin da za a kitsa a cikin ƙasa wanda zai zawo ma ƙasa matsala face DSS sun yi aikin su. Wallahi ya ku DSS, Allah saka muku da alkhairi, domin suna faɗa saboda ƙwarewar aikin DSS na Najeriya yasa sai da suka yi ƙoƙari wanda a direban Muhammad Yusuf, shugaban Boko Haram, DSS ne direban shi, saboda iya aiki da DSS in Najeriya. Mai tuka Muhammad Yusuf duk inda za a shiga a hita, ma'aikacin tsaron mai farin kaya ne. Duk abin da ya kyas yana Abuja, duk abin suka yi yana Abuja, duk abin suka yi yana Abuja. Amma gwamnati ba ta ɗauki matakin komai ba. An kasa samun mai haɗin kai saboda jahilci. Haka za ka ga hukuma, gwamnatota ba ruwansu da malamai, ba ruwansu da dattijai masu tajariba, masu experience, ba ruwansu da matsayin suke mutakassisun. Za ka ga an ɗauki minista na tsaro an ba mutumin da shi ɗan kasuwa ne, laysa lahu alaƙa, bai lahu ayyu alaƙa bil amni wal istiqrar, bai da wata alaƙa da sha'anin tsaro, ɗan kasuwa ne kawai. Amma yanzu me yasa ya zama ministan tsaro? Ya zama ministan tsaro ne saboda ya yi aiki wa gwamnati, shikenan. To jahilci sai ya ɗauke kawai a ba wani kaza. An ɗauka su inda mukaman ba aiki za a yi ba, kawai shikenan, a dai baka mukami an huta da kai, ba za ka yi complain ba. A ɗauki aikin gona a ba wanda bai san gona ba, a ɗauki aikin tsaro a ba wanda bai san tsaro ba, a ɗauki aikin lahiya a ba wanda bai san aikin lahiya ba. Alfarma kawai saboda jahilci. Ga mutane ƙwararru waɗanda suke masu ainihin baiwa, duk ba za a kora kansu ba. Muna da 'yan baiwa a ƙasar nan, Allah kaɗai ya san iyakarsu, mazansu da matansu. Likitocinmu sai barin ƙasa suke yi, suna komawa wasu ƙasashe saboda jahilci, jahilcin hukumomi. Shugabannin yawa yawan su duk jahilai ne, ba su san abin da zai amfanar da ƙasar ba. Kuma idan ka da wancan bayani na farko da muka yi na cin hanci da rashawa, wa'inda suna ƙara me? Suna ƙara haɓaka ta'addanci, suna ƙara sa mutane suna fanɗarewa daga gwamnati. Abu na ƙarshe shine sai tsaratul hawa al'umur, sai ya zama jahilci ya sa son zuciya ya zama shine yake jagoranta al'umura gaba ɗaya. Kowa abin da yake so shi yake yi, musamman arewa. Arewa kam muna roƙon Allah ta bata ala ceto mu. Arewa son zuciya ya riga ya ga mamaye shugabanninmu, ya mamaye mu gaba ɗaya. Yanzu don Allah, don Allah ku gaya mani, wane ne wanda a shugabanmu guda wanda duk abin da ya gaya mana za mu yadda a arewa? To sarkin musulmi ana nan ana wani ya ce wai sarkin musulmi. To sarkin musulmi ana nan ana son a rage mashi ƙarfi, ya zama shi sarkin musulmi ba zai iya naɗa dagaci ba, dagaci mai unguwa. Sarkin musulmi ba zai iya naɗa mai unguwa ba, ba zai iya naɗa uban ƙasa ba, sai dai a bashi kawai da jin zuha da alkyabbobi da ƙaton rawani da fama da zuha, shikenan shine sarkin musulmi. Ai arewa irin yadda muke, halin da muke ciki arewa, wallahi tallahi ba bai da kyau, bai da kyau. Muna roƙon Allah ta wadda taimake mu. Abu na ƙarshe ƙarshe gaba ɗaya shine muna godiya ga Dogo Gide da ya zo ya samar da zaman lahiya a wasu eriyoyi na jihar Katsina Da wasu irin jihar Zamfara. Mun ji ne a ta kafar rediyo cewa an koma wurin da aka shekara 5 ba a taɓa zuwa noma ba, yanzu an koma ana noma. Dama mu abin da muke fata shine ko ta wace hanya za a samu al'umma su samu zaman lahiya, mu abin da muke kira gare shi. Kuma wallahi ƙarƙashin kiran nan ba mu tsoron mu wa kowa laihi a duniya. Mu dai mun sani in dai ba a yi ta aka yi noman nan ba, abinci zai yanke. Idan ko abinci ya yanke, ko kana da kuɗinka a hannu, wallahi ba za ka sai yunwa ta kashe ka. Ai akwai lokacin da aka yi yunwa, mun san akwai yunwa wanda ake kira yunwa cin ƙorai, an yi yunwa muɗa, an yi yunwa, na mace sunan yunwoyi da aka yi a can lokacin kakanninmu. Wancan yunwa da aka yi ba a da abin da za a saye ne, bi ma'ana ba abincin ba shi. Ka je ga gari gaba ɗaya babu buhun dawa ko guda. Saboda haka sai an tashi an yi tahiya ta kanan nesa sannan a samo buhun dawa. To shi yasa in aka ce ba a zauna lahiya ba, na farko dai yawan mu zai ragu, sannan kuma yunwa za ta gallabe mu, yan ta'adda su kashe mu, yunwa ta kashe mu, idan muka motsa gwamnati ta kashe mu. Saboda haka muke roƙon Allah, wa'innan sabubba na ƙaruwar 'yan ta'adda, Allah ya ba mu ikon maganin su, mu da ku gaba ɗaya, da gwamnonin da ainihin shugabannin da jami'an tsaron duka, Allah ya tsere da mu daga wa'innan miyagun abubuwa.